Tirka-tirka kenan tsakanin Bintu da kuma mijinta, inda babu shakka a yanzu haka dai an samu wata gagarumar hayaniya tsakanin Bintu da kuma mijinta, inda babu shakka wannan hayaniyar ta yi matuƙar ɗaga hankalin Bintu, inda yayin da mijinta ya ba ta umarnin cewa ta tafi gida, wato ya sake ta saki ɗaya. To mai sauraro, sai ka tsaya ka kalla ka ji yadda rikita-rikitar wannan ta kaya a cikin wannan season na Gidan Sarauta wanda za mu saka a ranar yau. Inda babu shakka a yanzu dai za ku ji mu ɗauke da yadda Bintu ta tafi gida tsakaninta da mijinta domin wata hayaniya da ta faru a cikin wannan season ɗin na Gidan Sarauta. To mai sauraro, kafin mu ɗora ma daga wannan labari namu da muke tafe da shi, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Inda babu shakka Bintu dai ta fara yi wa mijinta rashin kunya sakamakon cewa irin abubuwan da yake riska daga wajen iyayensa da kuma sauran mutane, inda babu shakka Ma'azzam ma ƙaninsa yakan yi mai abubuwan da bai dace ba, to duk sabida wannan matar tashi wato Bintu. Inda babu shakka Yarima dai ya yi matuƙar ba mamaki da yin abin da Bintu ta fara yi mai wanda sabo ne bai taɓa gani ba. Inda babu shakka Ma'azzam kai ransa ya yi fari tas game da wannan abubuwa da suke faruwa, inda dama ya yi Allah wadai da irin wannan halayya irin ta yayan nasa wato Yarima. Babu shakka dai Bintu ta yi matuƙar ɓatawa mijinta rai yayin da ya fusata har ma ya sake ta zuwa saki ɗaya, sabida dalilan da ya sa ya kamata a ce bai kamata ya yi wannan saki ba, amma kuma ta wani fannin da aka yi biyo sai ka ji dole ma sai ya yi wannan saki. To mai sauraro, bari ku ji yadda ta kaya tsakanin Bintu da kuma mijinta wato Yarima. To masu sauraro, kada ku sha'afa dai, kada ku manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha taku mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin jin ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking a ƙasan bidiyon mu, inda babu shakka mukan ji ra'ayoyinku game da waɗannan sizikan da muke kawo muku, ta yadda za mu rinƙa ƙwarin gwiwa wajen kawo muku dukkan wani season da kuke buƙata a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To mai sauraro, kada ka manta dai da comment da kuma liking da subscribe a wannan channel ɗin.